In ba kai ba, ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi dole a yi sarkin dala, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki, waliyin sarki, taka lafiya sarkin dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Amin wa alaikum salamu.
Allah ya taimaki mai girma waziri.
Wa nake gani ne yau kuma?
Allah ya taimaki mai girma waziri.
Wannan yammaci haka?
Allah ya taimaki mai girma waziri.
To barka da zuwa.
Wamban Dala ne dai da kake gani.
To ai na ga alama, to ai abin ne sai in ga zuwan ya zama haɗuwa ko a fada kuma sai in ga ba kasafe.
To, ai mai girma waziri kawai abin da nake in na shigo na gaisuwa sai in ja jiki tunda na ga kamar ana min gane-gane a fadar.
Ko al'amura ne suka canja. A'a, ba wani gani gani, waye zai maka wani gani gani?
A'a to mai girma waziri.
Ai ka sakta jikinka.
Ka san muna da 'yan banin na iya a fadar nan mai girma waziri.
Ai duk abin al'amari ina gurin Allah. Ka yarda da Allah.
To,
Duk abin da Allah ya ƙaddarta a rayuwarka to zai kasance.
haka ne mai girma waziri.
Yau, kar ka damu.
To, mai girma waziri, abin da ya sa nan ce zan zo har gida, sallama na zo ne muku.
To,
Kasancewar ka gani ban fiye yin azumi a wannan masarautar tamu ba.
za a yi tafiya kenan.
Zan je umara da ni da iyalina, za mu tafi gaba ɗaya.
To alhamdulillah, wannan ai tafiya ce mai amfani.
Za mu je a yi addu'a.
In haka ne sai a yi wa masarauta addu'a.
Eh, in Allah ya yarda za a yi.
Eh, masarauta tana buƙatar addu'a.
Insha Allah.
Eh, Allah ya shiga lamarin.
To amin mai girma waziri. Sannan kuma ni abin da nake so mai girma waziri, dan Allah duk wani ɗan abu in aka ga ba daidai ba a dinga dai tsawatan musu wa'innan sababbin hakiman da aka yi.
To,
A dinga ɗan gaya musu gaskiya, a dinga gaya musu abin da fada take ciki.
haka, haka ne. To ai,
Ka a samu mai girma waziri, wayya batun tafsiri ne bana ya aka tsara tafsirin azumi na gidan sarki?
to ai mai girma ai wato mun zauna da
Kun zauna da mai martaba sarki akan magana?
mai martaba. Abin da ya ce da ni, ya ce in ƙoƙari in ga an sanar da hakimai cewar a gundumominsu lalle lalle ai wa masarauta addu'a, ai wa al'umma addu'a.
Amma dai tafsirin da yana nan na daren.
Ina nan ai duka duka ai waɗannan dama ai to ai kai ma yanzu ka ce ai wannan ma ba abin tambaya ba ne.
Su karatun ashafa da za a yi. Da za a yi.
Ai duk shekara ne. Ai Allah ya riga ya amince.
Lokacin ya zo.
Allahu akbar, ai kamar yau ne.
Dan ni mai girma waziri ina gama fa ganin watan nan ma fadancin ganin watan nan fa ba lallai in zo ba. To ai tafiyar kafin lokacin za ta zo in Allah ya yarda.
To tafiyar za ta zo kafin lokacin kenan? To Allah ya ji mu alkhairi.
Insha Allah rabbi. Mai girma waziri, saƙo na ƙarshe.
Na'am. Da.
Kar ka bari duk motsin da za a yi Alhaji ɗan kasuwa ya zo ya ga sarki.
To ai ka san
Dan Allah mai girma waziri, a riƙe wannan abin wannan alfarmar mai girma waziri.
idan ya biyo ta hannuna na ga yadda zai. Amma fa ka san akwai
Abin da nake nufi mai girma waziri, ba lallai ya biyo ta gunka ba, gani a fada in dai ka ji ƙishin ƙishin yau rana kaza an ce zai zo, a hana shi.
na'am. Na'am. Zai zo. To ba komai.
Personal dai shi da shi su haɗu.
To shi kenan.
Eh, akwai a dalili.
Dama akwai sarkin gida da ka sani cewa sai su biyo ta wajen sarkin gida.
Akwai dalili da ya sa mai girma waziri. Akwai dalili. Ko da man iyayen ƙasa ne mai girma waziri, kuma addu'a da zaman lafiya kan shi kuke.
To wannan ita ce addu'a.
Kullum kuna mana nasiha cewa mu zauna lafiya.
Insha Allah. Ai ko ƙasa tana zaune lafiya alhamdulillah.
Kuma Allah kuma mai girma waziri in na je Allah ya yarda insha Allah wannan abayoyin na kana son su.
Eh to ai a'a ai kar a wahalar da kai a taho min da to bari dai in baka dabino kawai nake so.
Da hirami zan taho maka da su in Allah ya yarda. A to ai gaisuwa ce da dabino ajuwa. Ajuwa ko da zamzam.
Eh alhamdulillah, to godiya muke.
To mai girma waziri.
Eh amma mun ba a ƙyale waɗancan.
A'a ai mai girma ai wallahi yadda kake dawo su nan mai girma waziri alkyabban nan ai kai ma ka ƙarasa su.
Eh a'a ai wannan dabinan ai wannan dabinan dai alhamdulillah. Muna so mu samu wannan dabinan saboda albarkan manzo sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh a kawo mana shi.
To mai girma waziri ni a gaggauce nake tafiya zan yi.
Eh to ba komai.
Insha Allahu.
Yanzu ma cewa ne bari mu tsaya a ajiye ni in shigo sauri sauri haka dai in fita.
To a kan hanya kake kenan. To ba komai.
To mai girma waziri, Allah ji shi mu alheri.
Amin dan To a duba masarauta fa.
Ayi ibada lafiya. Ayi mana addu'o'i, kuma za mu yi addu'a.
A duba masarauta.
In Allah ya yarda za mu yi Kuma muna fata za a yi mana addu'a ana.
A yi addu'a. Ubangiji Allah ya kai ku lafiya. Ya dawo da ku lafiya.
Dan Allah mai girma waziri, a addu'o'inku.
Na'am.
A yi mana addu'a Allah ya sa in zama sarki.
Wannan wani batu ne kuma nake jin sa?
Mai girma waziri, duk ɗan sarauta burin shi ya zama sarki.
To Na yadda, na yadda.
Hakimi ne ni Wambai. Hakimin Ɗorayi.
Gaskiya ne.
Kuma ban zama sarki ba, mai girma waziri, me zan yi?
Kuma addu'a ce.
Yawwa.
To Ubangiji Allah ya amince.
Allah ya zaɓa mafi alheri. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin dan sai da sadati insha Allah za a sa.
Shi mai martaba sarki ai ba zai dawama akan karaga ba.
Wannan gaskiya haka
To ka gani mai girma waziri? Eh, na baka lafiya.
To godiya muke.
Na baka lafiya. In Allah ya yarda za mu yi magana, za mu yi waya, za mu yi chatting ma da daga can insha Allah.
To Allah ya kiyaye.
A huta lafiya.
To alhamdulillah.
Kai, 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 kai. Wayannan kayan fa. Wannan yarinya, wannan yarinya. Dubi kaya ta tare a nan, ga wasu a nan, ga wasu a nan. Duk ta tara ta ɓoye su. To ai wannan lokaci yayi dole ne ma a fito da su a yi rufu, a yi rabu, a rarraba a al'umma. Fulani tangaran, Fulani tangaran. Bari ta zo ta man bayani. Ai na aika a kira ta. Na aika a kira ta.
Salamu alaikum. Sannu na ne.
Barka ka dai.
Barka da hutawa na.
Fulani an yi samu isowa.
Ai na ji an ce kina nema na, na ce to bari in zo.
Eh, ga ni nan ina ta daddaga kaya. Na wa'innan kayan fa, wa'innan kayan fa da aka tattara su a nan. Me kike nufi da ajiye kaya a nan gurin?
Nani ai ba kayana ba ne, kayan masu gidan ne.
Su waye kuma masu gidan da suka wuce ni? Ha, akwai wasu masu gidan da suka wuce mu?
Nani, kayan mai martaba ne fa ya ba da ya ce a ajiye mishi, na ajiye mishi, na ga kina ta bubuɗe kayayyaki.
Eh to, a hana ni mana. A hana ni. Daɗin ta kayan mai martaba kika ce ba kayan ki ba ne ba ko? Kayan mai martaba kika ce ko? Kayan dan uwana na ƙanina ne ko? Kayan ƙanina ne ko?
Nani, waye buɗe ɗakin kuma?
Na buɗe, ni na buɗe. Ko akwai magana? Ni na buɗe, ni na nan mubi. Akwai magana ne?
Me waje?
Ba ta nan, duk na aike su da ita da mai sauran baki.
A'a. Nani, ya suka zo suka buɗe, waye kawo mukulli da aka buɗe?
Na ce miki ni na buɗe waje, ni na sa mai sauran baki ta ɗauko mukulli ta kawo min.
Nani, kayan mijina ne ya ban amana, dole in kula da haƙƙin mijina.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tangaran, ni kike gaya wa kayan mijinki ne? To, sannu tattabara sarkin aure.
Nani, kin san kayan amana shi ya bani ya ce in adana mishi, kuma dole in adana mishi kayan shi. Yanzu dan Allah Nani, da kika zo kika buɗe na aka samu mutane a cikin gidan nan suka zo suka ɗiba, me zan ce wa takawa?
Bari ki jin gaya miki ma yanzu sa a kwashe kayan nan baki ɗaya daga nan gurin.
Ban gane a kwashe ba.
Kayan al'umma ne, saboda haka zan je in raba. Na gama magana.
A'a Nani, dan girman Allah ki haƙuri Nani, ba nawa ba ne ba. Ba nawa ba ne bare ki wannan, tsakani da Allah fa.
To kayan nan kamar an kwashe su an gama tangaran.
Bari ki bari in sanar da shi tukunna.
Saboda me? Saboda ban isa ba? In faɗa ki faɗa, ban isa ba da umarni a gidan nan ba. Wai me kike nufi ne? Me kike nufi ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni.
Kika ce me? Kika ce me? Me kike cewa?
Addu'a nake yi na ne.
Ayo, ni ce masifa kenan ko? Ni ce masifa ko?
Ni na ce ni ba fa wani abin na ce ba na ni, yanzu duk abin da na sai ya zama laifi na a cikin gidan nan.
Laifi ne mana, laifi ne tunda ba kya ganin gani na da kima. Kin sa kwalli a idanki na rashin kunya na tsiwa. Ni na nan mubi in faɗa ki faɗa, in ba da umarni a gidan nan ki kansilin. Ke ba ni guri nan, ba ni je in ga takawar da kanshi. In ba da umarni ki je ki sa a hana.
Ki je ki faɗa mana, ai daɗin abin da ya mijina ne, kuma sai abin da na ce za a yi wallahi a gidan nan.
Me kika ce?
Ban ce komai ba.
A ƙara mata. Wannan yarinyar da ni take magana, in Allah ya yarda na je umara addu'a zan yi ta yi. Naga tana wani sababbin soyayya, tana wani sabon ladabi ma mai martaba dan ka a mata kishiya. Ai sai na sa an mata guda uku.
Duman da zai masaki Hausawa kan ce daga an gani ake ganewa. Shahararriyar cibiyar nan da ke yi wa ɗalibai jan gora wajen shallake siraɗin jarabawar share fagen shiga jami'a JAMB. Kamar yadda ta saba a wannan karo ma dai take sanar da ilahirin ɗaliban da suka yi kandi NSS1, SS2 da SS3 da ma waɗanda suka daɗe a ƙasa bayan kammala sakandare yanzu kuma suke kwaɗayin ci gaba da karatun cewa ta soma ɗaukar sabbin ɗalibai don koyar da su logan lashe jarabawar JAMB Post UTME su samu maki mai ban mamaki kama daga 250 300 zuwa sama. Ana yi wa ɗalibai atisayen horon yadda ake rubuta JAMB ta manhajar na'urar kwamfuta da ake kira CBT training a dukkanin sati. Muna da ƙwarya-ƙwaryar ɗakin karatu wato library, ga kuma katafaren ajin darasin kimiyyar ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa computer room. Aji dai na somawa ne da misalin ƙarfe 3 zuwa 6 na yamma Litinin zuwa Juma'a. Asabar kuwa aji na farawa da misalin ƙarfe 9 zuwa 1 na rana. Harmony Uniprep Center na nan a gini mai lamba 32A 33A ga Dangami Complex da ke Kabuga Daura da Gada. 08064248711 ko 08124385979.
A Zinaru. Zinaru.
Na'am.
Zinaru, akwai matsala.
Me yake faruwa kuma?
A'a, ke kai ka wani zauna ka mimmiƙe kafa kana kallo, tashi daga nan gun. Me kake a nan?
Wai ina duba wani saƙon.
Yau baka je makaranta ba ko?
Eh, saƙon ma nake duba na makaranta.
Balaraba ya je makaranta yau?
Eh, ya je makaranta yau. Bai daɗe da shigowa ba.
Yayin na dawo ranka ya daɗe.
Bai daɗe da
Je ka samu mun ɗauko ruwa a fridge.
To ranka ya daɗe.
Kina ji?
Me yake faruwa?
Ke kin samu a cikin masifa.
Subhanallahi, ni kuma?
Alhaji ɗan kasuwa ya dawo kuma kin ce in kai mai doki da abubuwa, na je na kai mai, to na kai mai. Ya dawo ya ga kaya, da ya ka kaya sai ki ce wai zai je gaban sarki, zai je gun mai martaba. To ni da duk yacce za a yi na ce kai ya je gun mai martaba, kuma na fara bin hakimai ma, na bi waziri, na gaya mai shi ma kar ya sake ya bar inda ya ji zai ga mai martaba a daƙile shi.
Ranka ya daɗe, dole mu koma na kan dutse.
Ke?
Eh.
Ba kan dutsen da za mu je, ku haɗa kayanki. Ni na ma fara.
Ina za mu je kuma?
Ah, barin garin za mu yi.
Mu je ina?
Umara za mu tafi, azumi ya to can za mu je mu umara azumi, mu ta'adda mu rufe bakin su. Ha, yanzu to in ya je gaban sarki ya je ya ce an mai sarauta, kin san fa abin da ne fa na fa taka sarauta fa. Ba a mai sarauta ba, in ce an mai sarauta kuma in bashi kaya da alkabu da rawani in ce sa har cewa ne ya dinga fita fa.
Nan yana yi.
Ke duk wani kan dutse ka je ka soke farali ya fi wannan. Umara za mu je mai addu'o'i, ba wani kan dutse.
Allah ya karɓi addu'o'inmu.
Ku shirya, na fara bin mahakimai na musalla tangaran ma na je na mun yi magana
Ni ma dai zan shirya in je gidan sarkin nan na
Ke ba gidan sarkin da zaki je, yaya tangaranci me zaki je ki mata? Mun yi magana ita kun yi waya.
Sallama za mu yi.
Ba mu da lokaci ni da muna dama ma a wannan za mu tafi. To a cikin satin nan ko gobe ko jibin Allah yadda za mu tafi umaran nan. Mu je mu azumi.
Yanzu ai ka bari in je in yi wa ƴan uwana sallama.
Ni ina gama a can za mu yi sallah, ba zan yi hawan sallah ba ma. To Hawan sallah banza balli zai tashi ki ce wani hawan sallah kin dora ni a gangan Zinaru.
mun ci burin hawan sallah nan fa.
Kai, na lillahi ni ba ma kwaɓa rawanin da za a yi ba ko kuma cin mutuncin ko a zuban mun da mutunci. Da mutunci na Da mutunci na Zinaru.
maka mutunci.
Kai, na lillahi. Yanzu kina ji? Ni ba mu wannan bar ina ta wannan. Me kika dafa ne a ciki?
Ni ban dafa komai ba a cikin gidan.
Ba ki girki ba?
Ban yi ba. Daman Balaraba nake jira ya zo ya min cefane.
Cefane me kamar ya cefane kuma duk ina yaran gidan da suke kai kango a gida. Sai Balaraba ya zo zai miki cefane, haba Zinaru. Ya za a yi na dawo gida ki dinga bina da wannan maganganun ke ma Zinaru? Eh, sai na yi magana zan ƙara aure ki ce kuma ban kyauta miki ba, haba Zinaru.
Aure a cikin gidan nan?
To, ba kya min abin da ya kamata.
Amma baka ɗauko hanyar zaman lafiya.
Kai kana ina ne ba kawo ruwan ba ne ba?
Ranka ya daɗe, ga nan towa.
Ya ji kamar na aiki bawa garin su, wannan wani irin abu ne kai ta fama da yara. Fama da ina ruwan?
Gashi.
Ina kofin? Karɓi ki.
Ranka ya daɗe, na ji kamar.
Je ka ɗaukan kofi da Allah kai. Kan kofi gashi can.
Ina da magana ma.
Wancan na glass ɗin. Ina miƙo roba. Kai, ya yi kyau na tangaran ne ko?
Zo nan kai, zo nan. Magana za mu da kai, gaya maka zan yi. Umara za mu tafi gaba ɗayan mu.
To yanzu ranka ya daɗe umaran nan Karatun Balaraba kuma fa.
A can za mu je mu azumi. Yau karatun me sai ai ba wani daɗewa za dududu azumin za mu cinye gaba ɗaya, sai kuma ɗan sallah da abu da ba a wannan. In muka gama umaran mu daga nan ma gaba za mu yi, in muka gama 'yan kwanakin da za mu yi a can Saudiya sai mu gaba. Ko mu wuce London, a to
Dama ni ba na
Ƴan uwana da na bari a nan kuma fa.
ko mu wuce London ko mu wuce Morocco ko mu tafi France ko ma ina ne za mu iya zuwa dai.
Ni fa gaskiya da za a bi ta tawo babu inda za mu je mu zauna a nan.
Ke
Ni na fi son ma mu je Kanada ranka ya daɗe.
Canada?
Eh ma.
A to Canada to duk inda da ta faɗi sha ne da sai inda hali ya za mu tafi.
Dama ba na son zama a jihar Dalan nan. Ƙananun maganganu sun yawa ranka ya daɗe.
Kuma kai wallahi na fara ji wani maganganu ma. Nani Nani Mubi da ita daga Ladima sun je sun ba su san an zo an gaya mun ba, suna ta cin mutuncinka, suna ta zagan min ɗa.
Eh ranka ya daɗe. Eh.
La haula fi sha'atillah.
Kin ji ko?
Yanzu ɗan na ake gaya wa'annan maganganun?
To da ita daga Ladima ne in suka je suka haɗa kai su je su ta ce mana mutunci suna gaggayan maganganu. Ya tangaran mata gaya mun da na ce mata zan je gunna nan, ta ce ai ka in je in yi gaba kawai.
Ni kwaran Nan na zo na gaishe su na ga sun amsa min a share. Na rasa me na yi musu to.
Ai to man da dai yan uwa ne ma da cewa ka daina gaishe su.
To ranka ya daɗe.
A'a ban ce ba, ai ba zai ka daina, iyayenka ne ka gaishe su ko za su watso ma da gaisuwarka.
To ranka ya daɗe.
Allah dai ya kyauta.
Yanzu dai abin da na gaya muku da Allah ku shirya ku haɗa kayan ku wanda kuka san za ku mora, wanda kuka san kun fi so.
Ai ni da ƙananan kaya ma zan tafi ranka ya daɗe.
In mun je can sai mu ƙarasa. Kai ka kiyaye ni ka sa manyan kaya, ba kwa son sa kayan al'ada, ku dinga zuwa ƙasashen mutane ba ku dinga raya al'ada ku ba sai ku dinga kwaikwayon ta wasu.
To ranka ya daɗe.
Haba. Yanzu
Amma ai zan tafi da kokala uku ne.
Yanzu ke Fulani Zinarun mu shiga ciki da Allah ko wani abin ne ki samu ko kek ne ke ki mu je ki bamu.
Mu je in tafasa maka taliya.
Taliya? Ni zaki Zinar Allah ya fi miki. Mu je.
Barka dai Nani, ya gida ya kike kuma?
Alhamdulillah mai martaba, tun ɗazu nake nan nake zaune nake jiran ka ka taso daga fada.
Shi yasa ai na ji na zo cewa ne da na ji an ce kina nan sai na ce bara in ƙaraso. Ya sahun naki kuma?
So alhamdulillah na zo ina zaune ina jira. Ina da maganar da nake so za mu yi ne mai martaba.
Menene abin da ke tafe da ke?
Mai martaba, labarin gizo yana wuce na koki ne? Kullum a rinka abu ɗaya kenan? A rinka abu ɗaya mai martaba? Kashedi na sa kawo maka kashedin wannan yarinya Fulani tangaran. Yanzu a ce kamar ni da girma na a gidan nan a ce wai in rinka sa isa da Fulani tangaran kuma ban isa in ba da umarni a gidan nan ba. Mai martaba, ai na ga dai da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Yanzu ko kai za na ba da umarni a gidan nan ka tsallake? Amma ita wannan ja'irar mai ɗakin naka ta fitsare kafarta, ta zuba wa idanta toka. Ina faɗa, ina faɗa, tana faɗa, ina faɗa, tana faɗa mai martaba.
Ya haƙuri na ni domin na yi mata faɗa gaskiya. Na mata faɗa sosai sosai kuma.
Mai martaba, Ko mai martaba sarkin Dala na biyu, mai martaba sarkin Dala na biyu, mahaifiyarta bata Allah ya ji kanta da rahama, bata taba sa isa da ni sai wannan mara kunyan yarinya.
hakan ba zai sake faruwa ba. Ki haƙuri, na mata faɗa kuma za ta kula, za ta kiyaye. Nani in dai kan maganar ɗawisu ne, to ni ki mun magana ko guda nawa ne za a ka miki a yanka miki shi.
Ta ce nata ne, ta ce nata ne, ita ta kawo su ba su tasa ba.
To duk da hakan dai ai da abu ɗaya ne dai, ai da na wanda nakin duka ai da abu ɗaya ne ki mun magana.
To likita ya ce min in rinka cin naman ɗawisu, sai ina cin naman ɗawisu kana ganin kafan nan gashi nan kumburin yayi yawa, gashi watan nan na Ramadan yana tahowa, na gaya maka cewa azumin nan ina so in yi shi a ɗakin Allah saboda in je in samu in je in ta addu'a a samu magajin nan.
Insha Allah, insha Allah na ne.
Yawwa mai martaba, to shikenan ya zan yi, ai dole ma in haƙura da ita, in ban yi haƙuri da ita ba ya zan yi, ai saboda kai ne din nake ɗaɗɗauke kai. Yawwa, mai martaba kana ji na ko? Dan uwana, na ga wasu kaya Ka san ina rabo na Ramadan. Na ɗau kaya, ina ga kaya ina so zan ɗauka a rarrabawa al'umma gari. Fulani tangaran ta hana. Ta ce wai kayanka ne, ba ni da izini akan kayanka, ita ce mai ɗakinka. Mu ai sai abin da aka ɗiba aka bamu.
To dai wannan kaya gaskiya ne nawa ne. Kuma dama wannan kaya na ware su ne saboda azumin da yake tahowa. Sannan kuma lokacin da zan yi amfani da su ɗin yayi, kuma kazalika zan sa a raba su gida uku. Za a ba ma Galadima ɗaya, za a baki ɗaya, ita ma za a ba mata ɗaya.
Lala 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 lala, ba za a ba Fulani tangaran ba. In ka bata me za ta yi da shi? Banda ta ɗiba ta je ta yi tarba wa innan 'yan siyasan da suke mana kai kawo a cikin gidan masarautar nan. Banda ta raba 'yan siyasa, ban yadda ba. Saboda haka yanzu har sai an man shamaki, sai an man iyaka da kayanka. In ka raba shi uku, ni ka bani kaso biyu, ka ba dan uwanka kaso ɗaya.
To ai ɗayan nawa ne, tunda ni zan yi, ni ma zan ɗan sallama wasu, zan ɗan babba da wasu abubuwa.
To yanzu na ji magana. To shikenan, a'a wannan aika ba laifi, tunda dai naka ne. To ka ɗauke shi daga nan wajen, ka ɗauke shi ka shigar da shi can ciki, ka shigar da shi can cikin turakakka, ka sa mu kulle ka kulle. In ba haka ba wannan ja'iran Fulani tangaran sai ta kwashe su ta je ta raba 'yan siyasan nan.
To ba damuwa, lafiya lau za a yi insha Allah. To na ni bara in shiga daga ciki. Bara zan shiga ciki ne.
Takawa ka lafiya dan uwana mai martaba. To a isa lafiya.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi wanda ya tace shirin, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Miyo ayari mu je ga sarkin dala, miyo kankan wanda kan mu ga sarkin.